Najeriya da launukan tutarta wasu kyawawan fata ne ga 'yan ƙasar tun bayan samun 'yanci daga Turawa shekaru 65 da suka shuɗe. Tun asali dai koriyar kalar da ke tutar Najeriya na nuni da arzikin noma da Allah ya huwace mata, yayin da farar kalar ke nuni da zaman lafiya da haɗin kai, wadda Michael Taiwo Akinwumi ɗan shekaru 23 ya ƙirƙire ta a shekarar 1959. Taken na Najeriya kuwa, wadda Lilian Jean Williams ta rubuta a shekarar 1959, take ne da ke nuni da farin cikin samun 'yancin kai a wancan lokaci, da ma burin tabbatar da gaskiya da adalci mai ɗorewa, tare da zaman lafiya da ƙaunar juna tsakanin 'yan Najeriya. Kafin daga bisani a canja shi a shekarar 1978 yayin mulkin soja, dalilin kasancewar shi abin da Turawa suka gadar. Sai dai kuma an sake komawa ga na farkon a shekarar 2024, wanda ake ganin zai fi tasiri ga yanayin ƙasar a halin yanzu. Wasu na ganin anya kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kuwa? Farfesa Kamilu Sani Fagge, ƙwararre kan harkar siyasa, ya bayyana cewa tuta da take za su yi tasiri ne idan aka samu shugabannin da za su tabbatar da an cimma maƙasudin wannan take na Najeriya mai cike da manya-manyan burace-burace. Amma canja shi ba zai kawo wani sauyi ba, domin a cewarsa taɓarɓarewar shugabanci ya sa shekaru 65 da Najeriya ta yi da takenta da tutarta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ya nuna a fili abin da taken ya ƙunsa daban, halin da ƙasar take ciki kuma daban. Shin a ganin ku me ya kamata a yi a Najeriya domin cimma burukan da takenta tun samun 'yancin kai ya ƙunsa?
DW Hausa, Hausa, Hausa.